Shine kuma yanzu abin da yake faruwa a ƙasashen IOS. Kaga Mali, kamfunan su yanzu gaba ɗaya sun yi nationalism su. Kaga kenan dole na Turawa hankalin su ya tashi.
Tashi tabbas.
Ko ba haka nan ba ne? Burkina Faso ta yi haka, Niger ta yi haka. Kenan al'umma da matasa kusan cewa yadda waɗancan al'ummomin suka yi ake bibiye da su, in har Allah shi naɗe wannan ƙasar duniya ta tashi, ku sani waɗannan Turawan suna bai da mu.
Wannan ko shakka babu.
Ku sani ku matasa, don mu ba mu sani ba rayuwa ga mu nan, duniya ba tabbas gare ta ba, tana yawa nan da gobe a ce babu ka. Wallahi ku san abin da yake faruwa da jagorori. Duk mutumin da ya yarda da waɗannan Turawa, wallahi ka a yarda ya yi tasiri a cikin al'umma. Duk malamin da ya yarda da Turawa, duk mai kuɗin da ya yarda da su ke bayan su, duk wani ɗan siyasa, duk wani ɗan boko, ya zamanto alama ce ta al'umma. Da ka amince da Turawa kana tallan manufofinsu, to kai sunanka mambuzun fil umma. Ka san mambuzun? Abin watsi da shi, tambadadden al'umma, ragaitaccen al'umma, zakka al'umma, zakka, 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 zakka. Wannan shine ka'ida. Ya za a yi mutum yana son ya kawo abin da zai hallaka kowa kuma ana mai taɓi? To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu ta kafar yaɗa labarai ta Bonferai, muna muku gaisuwa ta addinin Musulunci, da waɗanda suke bibiyar mu ta kafafen sada zumunta. Muna muku gaisuwa ta addinin Musulunci a cikin ƙasa da wajen ƙasa. To, kamar yadda muka sani, idan Allah ya ba mu iko, bayan sallah babba idan muka fara karatu, muna karatu duk ran Juma'a na mako mako kenan ko sati sati, daga ƙarfe 9 zuwa 10 na safe har zuwa wato tsawon zuwa wata na 8 in zai fara ko in ya fara, wanda ga dukkan alamu shekara ta fara zuwa ƙarshe.
Insha Allah.
Tunda yau wata nawa ce?
Yau 20.
20 kenan, karatu na zuwa na sama 27 kenan dai, yalla karatu guda ne kawai ya saura. Sai Allah ya mana jagoranci, Allah ya sanya mana albarka a cikin al'amuran mu gaba ɗaya.
Amin ya hayya.
To.
Da in karatun ya tsaya, ai ba an dakatar da
Eh, a wai kamar ka san mutane za su rinka ganin rediffusion.
Haka.
Yawa, rediffusion. To dama kuma za a ta yi hutu ne, kuma an ta yi hutu sai bayan sallah babba ake dawowa in akwai rayuwa shi ma.
Insha Allah.
Eh, dan wasu sai su ga kamar an yi kwana 2 ba a yi ba, sai su ce yaushe za a koma karatu. A ya kamata su riƙe. Duk mai bibiyar wannan karatu ya san cewa idan aka tafi hutu to ba a dawowa sai bayan sallah babba.
Insha Allah.
Eh, in akwai rayuwa, in Allah ya ba da iko.
Haka.
Kenan sauran karatukan da an kai na shekarun baya sai a dan ɗebo su da na wagga shekara duka a rinka maimaitawa.
Maimaitawa, haka.
To Allah ya mana jagoranci.
Amin, amin ya Allah.
To, ƙadiyyar da za mu fara da ita, tun da dama karatunmu 31 cikin al-istimar, to cikin gaba ta yakar addini, tun da cikin ita ma ƙarƙashin al-istimar take, tana da karatu 21 kenan. Yawwa. To kenan saboda masu bibiyar musu san cewa shi al-istimar kin har yanzu cikin shi ake, cikin gaba ta addini ce, yakar addini, mun kai karatu 21. To kenan yau za mu buɗe ne da qadiyya ta Venezuela, ko ba haka ba? Sannan sai mu zo zuwa ga yakar addini a ƙarƙashin as-silah al-i'lami.
Insha Allah.
Ko al-i'lani. Ana iya cewa i'lami, kuma ana iya cewa i'lani. In lokaci yayi za mu zo mu bambanta tsakankanin su.
To insha Allah.
Allah ya taimake mu.
Amin ya Allah.
To, abu na farko, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shine jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu yi. Allah kuma ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljanna firdaus al'a'la ta kasance makoman mu da mu da ku gaba ɗaya.
Amin.
Qadiyya wannan da ta faru ta Venezuela, wato tana da shimfiɗa biyu, sannan kafin a zo kanta, abin da suke kira at-tamhid da Larabci. Wani lokacin wasu sai su ce at-tawti'a. Asalin tawti'a kamar ai maka shimfiɗa wadda zaka taka, daga wati'a ne, ya taki abu. Tamhid kuma shi ma shiri ne, daga almahdu ne an ka ciro shi, kamar tsumman goyo kenan. Kuma ana ce mashi wani lokaci al-itlala.
Itlal asalin shi daga abubuwan da ake bari ne, kufai na gida idan an tafi. Galibin Larabawa lokacin rayuwarsu kafin zuwan Musulunci zaka iske suna da garuruwa cikin Sahara, sai a yi balaguro. Idan an ka aza tant tant, abin da suka ce ma hemomi, dama hemomi Larabci na khaima ce, sai su daga sai su tafi. To waɗannan sai a bar waɗansu 'yan kufai na gida. To in za ka fara shigowa wurin da waɗannan kufai, alamomi za ka farawa, sai a ce itlala. Al-atlal, in ka ji an ce atlal, su ne kufan gida. Duk mai karatun adabi na Larabci ya san da wannan. Ala ayyati hal, tamhidi biyu za mu yi, ma'ana shimfiɗa guda biyu, sannan mu zo zuwa ga qadiyyar. Tamhidi na farko shine wato tarihi, wato na tarihul al-ikhtitaf, tarihul ikhtitaf al-amriki wal hujum al-amriki ala ru'asa'i. An gane ko? Za mu ba da wani takaitaccen tarihi game da wato za mu ce kamar fisge-fisge. Asalin ikhtitaf shine fisge abu, ma'ana sace-sace da Amurka take yi na shugabannin nan ƙasashe. An gane ko? Ko tsame da take yi na shugabannin nan ƙasashe, ko kuma alhujum, ta kai musu hari. Nukta ta biyu, tarihu ta'mim al'asri. In muka ce ta'mim, daga ta'mim kala biyu ne. Akwai ta'mim da ainun, shine daga ammama yu'ammimu ta'miman, abu ya haɗe komai da komai. Akwai ta'mima da alhamza, ammama yu'ammimu ta'miman, shi ko shine kamai da abu na al'umma, shine ake kira nationalisation. Muna gane ko? To kenan sai mun yi waɗanga qadaya guda biyu, sai mu zo ga qadiyya ta Venezuela bi idnillahi ta'ala. Okay, sai mu fara tarihin hujumul amriki. Shin abin tambaya a nan, shin shugaban ƙasar Venezuela shine shugaban ƙasa wanda Amerika ta fara kai ma hari, koko shine babba? Domin wani lokacin ba sai shugaban ƙasa ba, duk wani mutum mai matsayi wanda yake da hatsari kuma yake barazana game da manufofinsu, suna iya su kai mai hari, ko su kashe shi ko su ɗaukake shi. Muna gane wannan?
Dole sai shugaban ƙasa.
Ba dole sai shugaban ƙasa ba. Muna ganewa ko? Shi yasa suna da mutane da suke amfani da su, wanda in mutum bai kai wani babban mutum ba, in wani malami ne ko wani ɗan siyasa ne ko wani soja ne, ana iya a samu wato CIA, wanda suke ce ma CIA. An gane ko? Babbar ƙungiya ta leƙen asiri ta ƙasar America, tun da dama manyan guda biyu ne, da CIA ne da FBI. Ita FBI ta shafi bincike a can cikin ƙasar America, ita ko CIA ta samu leƙen asiri musamman abin da ya shafi wato waje, ta fi ba da ƙarfinta game da waje. An gane ko? Wato ita ce CIA, kamar takaita tana an kai Central E kuma Intelligence Agency. An gane ko? Shine asalin sunanta. Yawwa, to za mu zo zuwa ga shugabannin nan ƙasashe, sai mu ga ai Amerika ta kai hari ga shugabannin nan ƙasashe ko manya ba wani abu ne wanda yau aka fara. Misali, idan muka duba Sekou Toure na ƙasar abin nan Guinea Conakry, ya yi wata interview yana bayani Amerika ta zuba kuɗi a wancan lokaci, dala ta Amerika a wancan lokaci miliyan 10 saboda a ƙare da shi. Sekou Toure da kanshi yake faɗa, miliyan 10 na dola a wancan lokaci. To yanzu idan muka zo ba shi ba, akwai wani tsibiri da ake ce ma Panama. Panama a cikin yankin America, Latin America yake. Ana fahimta ta? Wani tsibiri ne wanda asalin shi tsibiri ne wanda mutanen Spain su suka yi masa mulkin mallaka. Kasan mutanen Spain suna da su da mutanen Portugal. An gane ko? Sun yi su ne farko farkon waɗanda sun ka fara zuwa. Dan in ka dubi ita kanta user din America, ba su Turawan Ingila suka fara zuwa ba. In ka dubi Christophe Colomb, ana danganta shi zuwa ƙasar Portugal ko kuma a siffanta shi da ƙasar Spain. Su ne farkon waɗanda suka fara zuwa gane tsibirin America. Shi yasa kake ganin wasu ƙasashe ma suna amfani da yare na ƙasar abin nan Spain galibin su. Yanzu in ka dibi kamar yanzu ƙasar su Cuba, suna amfani da yaren Spain. An gane ko? In ka doki su Brazil, suna amfani da yaren ƙasar Portugal. Ina fata an fahimce ni. Ma'ana dai, idan muka duba, su Turawan Ingila ba su ne farkon zuwa a wannan yanki ba. To ita Panama din tana daga cikin wuraren da ita Spain ta yi ma mulkin mallaka. To an samu wani Jagora, wani soja. Shi wannan sojan ana kiransa Manuel Antonio Noriega Moreno. Shi wannan mutumin an haife shi a 1934, an gane ko, a 1934. A wannan lokaci aka haife shi. Soja ne, ya taso an yi juyin mulki a ƙasar, ana ganewa. To, wannan mutumin yana daga cikin kusoshi na CIA, wagga magana da wannan ƙungiyar da muka faɗa ta America, Central Intelligence Agency, an gane ko? Ma'ana asalin central abu na wanda yake nufin markas, intelligence kuma ƙwararru masu kaifin zurfin hankali, agency kuma tana nufin agence, ba wani kamar ko da Faransanci ba wani abin nan ba ne, ba wani dogon bambanci tsakankanin su. Ya zamanto kusa shi wannan Manuel kin Antonio, an gane ko, kusa ne na CIA a ƙasar shi, kuma kusa ne na America wajen ba da labarai game da ƙasashe waɗanda suke na Latin America, kuma na ba da turo makamai don a yi safar su a ba da su saboda cimma manufar America a waɗannan yankuna. Domin America ba yau ne take son ta mallaki ƙasashen da suke a yankin Latin America ba, tunda America ana kasa ta gida biyu ne: America du Nord, America du Sud. Shi na kiran shi America Anglo-Saxon, zaka ji suna hudi a cikin ilimin geographiya. To, tun wannan lokaci take son ta abin nan ta mallake su. To, yau da gobe, ka san shi zalunci, duk lokacin da an ka shirya zalunci tare da kai ko munafunci tare da kai, kakka sa tsammanin kai zaka tsira. Su munafukai da azzalumai, yadda Allah yake musu, tsakankanin su take barkewa. Shi yasa Bahaushe ma yana da wani karin magana yake cewa barayi wajen rabo ake kama su. Ana fahimta ta? Domin wajen rabo za a yin kashin dankali, mai kace kashin dankali, wanda ya fara zo kasuwa ya san kashin dankali, a sa babba sama, a sa ƙarami ƙasa, an gane ko? To kaga sai lamari ya ɓaci. An gane ko? Ya wannan mutumin ya karɓi shugabancin ƙasar gadan-gadan. Ta lokacin da aka ji mulkin ba shi ne ke gudanar da komai da komai ba. A 1983, a 1983 zuwa 1989, kaga tsawon shekara 6. An duka Amerika ta yi aiki tare da shi tun wancan lokaci, ta yi aiki da tare da shi wajen kitsa ma waɗansu ƙasashe sharri. To amma fin nihaya me yake faruwa? Sai fara kauce ma manufofinsu. Shi yasa idan kana aiki tare da su, lokacin da kace zaka kauce ma manufofinsu, to shikenan ka halatta ma kanka komai da komai.
Yanzu ka zama maki.
Ka zama maki. Sai America ta shirya kamo shi. An ka shirya operation, wanda an shirya wannan operation ne a ƙarshe-ƙarshen 1989, an gane ko? Zuwa kamar 20 ga watan Disamba America ta shiga aikin gadan-gadan, wanda kuma sun kamo shi a ranar 3 ga watan 1 1990, le 3 janvier 1990 America ta damƙe shi. Aka ɗauke shi aka kai shi a wata jiha wadda ake kira Miami. Miami can suka yi abin da sun kai da shi.
A cikin Amurka.
A cikin America. Amma daga baya an dawo da shi a cikin ƙasar, ya yi fama da rashin lafiya, ya mutu a shekara ta 2017, bai jima da rasuwa ba sosai.
Da 17.
An gane ko? To wannan kenan, wanda shi ne dama duk inda wani ƙwararre yake, ita matsalar CIA ba wai sai kana soja ba. Suna ɗaukan malami, malami ƙwararre wanda adda ilmi, ana iya ma aje da shi a koya mai Faransanci, a koya mai English, saboda ya dawo ya musu aiki, ko a zuba mai kuɗi ya je ya yi karatun ya dawo. Muna ganewa? Suna iya ɗaukan mai kuɗi wanda ya san sirrin ƙasa, zai iya ba su sirrin ƙasa da za a karya gwamnatinsu. Suna iya ɗaukar ɗan boko, suna iya ɗaukar marubuci har cikin gwamnati kanta, tunda shi lokacin aina cikin gwamnati suka ɗauke shi. Ma'ana har cikin kusoshin gwamnati ana iya samun 'yan CIA.
Ba a da labari.
Ba da labari. Wanda kuma wani lokacin ma ana iya tura ambasada a ƙasar ku, ɗan CIA ne.
Da suna ambassador.
Eh, kuma su 'yan CIA matsalar su, hatta da su 'yan America wani lokaci ba su sani ba. Ana iya yanzu misali a tura mutum ambasada, ana ganewa, a wata ƙasa, to da shi da matar shi. To in matar shi ce a ambasada, ita na tana aiki ambasada, amma shi dan CIA ne. An yi mata kawai ambasada ne don shi ya samu damar zuwa a fakaice ya aiki. Ko a sanya miji ambasada, matar shi CIA ce, don saboda ta yi aikin CIA an kai masa ambasada. Suna da irin wannan system da suke yi.
Na'am, ba kun ba da ƙasar cewa sun nemi
Bob Marley ƙwarai ko sun nemi yayi musu aiki CIA. Kaga shi mawaki ne ai shi.
To Bob Marley, ka san sun yi mamakin yadda yake da kaihin basira da kuma irin yadda yake gano sharrin su. To sai aka ƙoƙarin a saye shi, sai iya to daga ba kiyawa yi. Amma da yake shi mawaki ne, ya san da ita America in ta neme ka aiki sai iya ka kiya, to ko kashe ka suna iya yi. An gane ko? Sai ya yi musu waƙa. Da ya waƙa, waƙar da ya yi, saboda ko an kashe biri an kace biri yayi ɓanna. To cikin wani album nashi da ake kira Uprising, Uprising kamar shine bullowar rana, ma'ana rana ta waye, tunda su ba sa son 'yan Afirka su waye, ba sa son sauran ƙasashe su waye, tunda shi Bob Marley ba ma da zancen 'yan Afirka da yake ba, zancen abubuwan da suke faruwa a duniya da yake yi. To cikin wannan wata waƙa ya yi musu, sai iya gaba ɗai ya sa mata suna Rat Race. Rat Race, rat shine kusu, ra race kuma gudu. Kenan sai iya gudun kusa na kasan gudun kusa ba abu ne wanda adda wani tsari ba ko da wanda ma'ana, kamar shirme ne ita sai iya gaba ɗaya. To shi na yake cewa, "I'm saying Rasta don't work on CIA." Ka tai ka saurara ka jiya. Rasta wai ma'ana shi Rasta don't work in CIA, baya aiki a CIA. To kai yanzu Bob Marley na farko dai ba musulmi na ba. Bob Marley mawaki ne, an ka nemi ya aiki ya ce bai yi. Kai mai karanta Qur'ani da hadisi ka ce CIA ta ɗauke ka aiki, to ina ilimin ka, ina tunaninka?
Dole a karama kallon.
Ka gani kenan ya za a yi a ce Bob Marley ya hika tunani mai kyau?
Gaskiya.
Muna ganewa? To kenan wannan ba shine na farko ba. Bayan wannan, Alaramma Isa, America ta taɓa kai ma shugaban ƙasar Libya Gaddafi a 1986 hari, a 1986, Mu'ammarul Qaddafi. Shi kuma wannan lokaci ta kitsa cewa Gaddafi ya ɗana bama bamai a jiragenta, wanda kuma wannan kowa ya san abubuwa ne da suke yi, su za su kitsa wani hari don su ce wane ya yi saboda su neme ka, tunda ana neman dalilin da zai sa a neme ka. Muna ganewa? To kaga sai suka ji suka kai shi hari, an bu same shi ba. Duk lokacin da sun kai hari, wasu na cewa ya samu labari ko ta hanyar Rasha, wasu na cewa baya cikin gidan, wasu sun ce bai jima da fita ba, wanda shi ya sanadiyar mutuwar ma ina ganin ɗaya daga cikin 'ya'yan Blaise ta yi hutu a can, ba mai sun ka same ta. To har yanzu gidan kafin mutuwar Gaddafi an maida shi gidan kallo. An gane ko? Lokacin da Jacques Chirac ya zo, bayan an shirya da shi da Turawa, shi Gaddafi ya kai Jacques Chirac ya ga abubuwan da an ka abin nan, har da abin nan littafi akwai na rubuta sunaye. Jacques Chirac yana daga cikin wanda sun ka rubuta sunayen su sun ziyarci wurin, ya ce kaga abin da America ta yi min. To ala ayyati hal, kaga wannan hari ne ta kai ko ta kashe Gaddafi ko sun so su kama shi da rai, wannan bata samu ba. Mun gane wannan da kyau. To wannan bata kare ba. A 1993, a 1993, America ta kai hari a ƙasar Somaliya, ta so ta tsamike firaministan ƙasar Somaliya, an gane ko? Saboda tana ganin barazana ne gare ta. To amma nan fa abin bai yi kyau ba, saboda sun rena ƙasar Somaliya, sun tafi da jirage suna ganin za su iya yin nasara, an gane ko? Abin sai bai kawo kallo ba, sai ishuwe, wanda shi a sanadiyar 'yan Somaliya sun ka kama sojojin Amerika, waɗanda an ka kama, an ka yanka su, an ka ja su a kwalta ana gani, an ka ɗauki hoto an ka tura ma Amerika, wanda shi a sanadiyar Amerika ta ji tsoro. Har yanzu Amerika ba ta shiga Somaliya, sai dai ta yi ruwan bama mai daga sama. A yanka rago an kai musu. To me kaka kasa wasu?
Sun rena ƙasar sai suka
Eh, sai suka shigo. Wallahi ba ta yi kyawu ba. To kenan kaga wannan ba wani sabon abu bane. Muna ganewa? To kenan kai ma shugabannin na ƙasashen duniya hari, an gane ko, ko ƙoƙarin tsamike su ko shirya musu wasu matsaloli, ba wani abu na wanda yau ne waɗannan mutanen sun kasa ba. Saddam kaga abin da sun kai mai, ina fata an fahimce ni. Kaga sun yi yaƙin Iraki na farko, sun shirya matsala tsakanin Laraba saboda su samu gindin zama tsakanin Kuwait da Iraq, sun ka shirya hanyar rikici da iyakoki don saboda su samu gindin zama, suka je suka kai ma Saddam hari saboda sun bata da Saddam. Bayan shi Saddam mutumin sunu lokacin da an kai yaƙin Iran da Iraki, yanzu kuma da ya kauce musu saboda babban matsalar Saddam ya daina biyayya. Abu na biyu kuma za mu zo bayani kan shi, wanda shi a sanadiyyar yanzu wannan tsame da an kai shugaban ƙasar Venezuela na shine cewa abin da ke kare arzikin Amerika a duniya shine petrol da zinari, domin bai yiwa a yi kuɗi su samu karɓuwa su yi ƙarfi a duniya babu arzikin da ke tare su. Manya-manyan arzikin duniya kuma yanzu da ke yaɗuwa mai ne da mi da zinari. To daga lokacin da Amerika ta kulla alaka da kai, kamar yadda suka yi da Saudiya, sai su ce sharaɗi ne ba za ka sayar ma wani manka ba sai da dola.
To.
Ina fata an fahimci.
Shine sharaɗin.
Shine sharaɗin.
Na'am.
Idan kana saidawa da dola, kaga ita America ita za ta buga dola, kai ko kai adami Mai.
mai.
To arzikin wani wana?
Nasu.
Nasu. To wannan a lokacin farko a 1974 haka suka kulla yarjejeniya da Saudiya. To Saddam ya tafi cewa shi ba zai yadda ba, yanzu duk mai so ko da ma waɗanne kuɗi zai sayar.
Ba dole sai
Shi na ake kiran aƙida. Ai wagga wata siyasa ta wanda ake kira petrodollar, aƙida ce. Duk wanga yaƙi yaƙi da kaga Amerika tana yi, duk wannan shine musabbabin petrodollar. Ma'ana ba a sayar da petrol a duniya sai da dolar, don dolar shine kuɗin da zai mamaye duniya. Idan yau zaka iya sayar da kayanka ba da dola ba, da duk kuɗin da ka ga dama, an rage ma dola ƙarfi. Wannan kuma yu'zinu bintihai Amurka, ƙarshen Amerika. Muna gane ko? To kaga dai Saddam sai da suka yi yadda suka yi, suka samu suka kai ƙarshen shi da abin nan. Ita su kansu 'yan Taliban sun yi yaƙi da ƙasar America so nawa, an kaso kashe shugaban ƙasar Taliban. Sannan kuma ƙarshe dai an yi yaƙin shekaru daban-daban. Su suka taimaka ma 'yan Taliban lokacin da aka yi yaƙi, Afghanistan ta yi yaƙi da Rasha, a tsohuwar tarayyar Soviet. An gane ko? Yanzu kuma abin ya dawo kansu. Shi yasa
Kuma Afghanistan suna da mai.
Ko da suna da mai, ba mai ɗaya ba, ka gane ko? Suna da hanyoyi, ina ganin ba su rasa ma gas. Ai su da kaga waɗannan mutanen sun zo a wuri, ba banza ba ne, ba banza ba ne. To Allah ya kyauta. To wannan dai a taƙaice, alaran matakaitaccen tarihi ne na America da ta yi irin kaga Yugoslavia sun kai hari, sun fatattaki abin da har sun kamo shugaban ƙasa lokacin da an kai yaƙe-yaƙen nan na gabashin duniya da sauran wurare. Yanzu ma kaji Donald Trump yana tsoratar da waɗansu ƙasashe waɗanda ba a kai ma hari ba, irin na ƙasashen Larabawa da na ƙasashen Afirka da na wani yanki da a can NATO da wanda a cikin Turai wanda ke ce ma Greenland. An gane ko? Wata ƙasa ce wadda Denmark ita ta yi mata mulkin mallaka. To yanzu suna son, sun ga ƙasar kamar ta ƙi biyayya gare su tunda NATO Turai ce. To yanzu kaji Donald Trump yana son sai ya je ya canza musu tsarin shugabanci. Ba sani ko an fahimce ni ba. To wannan kenan. Sai mu zo zuwa ga nukta ta biyu bayan tarihul ikhtitaf al-amriki da wal hujum al-amriki, da kuma sai tarihu ta'mim da alhamza ne. Ina maimaitawa saboda kan wani abin nan. Ta'mim shine daga umma ne, al'umma. To ta'mim ai ja'ala shay'a milkan lil umma, hawwalahu wato milkan ko ila milkil umma, ma'ana ya maida abu ya koma na al'umma. Idan an ka kawo kamfanoni na ƙasashen waje, Alaramma Isa, suna tsatsa arziki, an gane ko? Kun kaga abin yayi muku yawa, su ku adda ƙasarku, ku adda arziki ko na noma ko na abin da ake fitarwa, amma in an ka raba sai a yi kashin dankali, su su ɗibi 90 ko 80 cikin 100, su baku 20. Shin wai har ka ga ku tana yiwuwa? To shine sai a zo a yi ta'amim. In ka yi ta'amim shine sai ka ce to wannan kamfani ka mai da shi na ƙasa.
Kamar yadda an kai ma Iranian.
Yauwa, kamar yadda an kai ma Iranian. Ai ba Iranian ɗaya ba, gidan ruwa ai an maida shi na ƙasa, gidan wuta an maida shi na ƙasa. Ai wannan mutane man cewa na suka yi ba, matakai matakai na.
Gidan talho.
Muna ganewa. To sannu sannu sai a maida abu na ƙasa. Saboda mi? Saboda in abu ba na ƙasa ba ne, matsalar da yake fama da ita shine cewa galibi masu cin riba shi ba 'yan ƙasa ba ne. Wani nau'i ne na bautar da al'ummomi a zamanance. Muna gane ko? Neocolonialism da suke cewa tsari ne, tsari sabo na bautar da al'umma. Shi ta'mim idan muka zo muka dube shi, za mu zo bari mu dan ba da waɗansu misalai shi ma. Mu ba da misali da ita ƙasar Venezuela a 1920, 1920, an gane ko, 1920, kamfanonin da suke fitar da mai a ƙasar Venezuela kamfuna ne na ƙasar America.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Ana tahiya, ana tahiya, sai ana kashin dankali, ana kashin dankali. Kai, yau da gobe, yau da gobe, al'umma tana yawa. Kasan matsalar Bature, mutane ba su da yawa, ko ana cin amana ba a gane ba. Me yawan haihuwa yana sa mutane su yi yawa. In sun kai yawa za su buƙaci arziki. Daga nan za a fara gane akwai turu, akwai kafa ga wanda bai jin Faransanci. To sai an ka fara ganewa. Ƙarshe a 1975, min 1975, an gane ko? Sai sun kai nationalizen kamfunan su, nationalizen kamfunan su, ma'ana sun koma na ƙasa. Daga nan problem ya taso, wanda duk shika dibin wai Maduro na an matsala. A'a, ba haka nan na ba. Daga nan matsala ta taso.
Su America, ai kaji Donald Trump yana cewa akwai bashin da suke bin wannan ƙasa. Wani bashi ne? Shine kaya da America bata ɗauke ba. Kenan yanzu in ku adda ƙasa ku, ku adda mai, ai kaya ba naku ba ne. To kenan muna bin ku bashi, sai kun biya mu.
Bayan an yi shekara 50 ana tsatsa.
He da 50, daga 1920 zuwa da Zuwa da 75, kusan sun kai shekara 55 ko?
75. A'a, ina nuna lokacin da matsalar ta fara.
Eh, haka. A matsalar daga lokacin da ta fara.
Fara.
Eh, to ai daga lokacin da ta fara su ba su samun wani abu. Daga wannan lokaci suka bi, kaga duk shugaban ƙasar da an kai suna bibiyar shi, suna bibiyar shi, suna bibiyar shi. Za mu zo wajen bayani kan wannan mas'ala saboda za ta zo gaba. Nan wajen saboda wajen nationalization ne mun ka kawo ta. In mun ka duba a ƙasar Misra, Jamaluddin Abdul Nasir, shugaban ƙasar Misra, a 1956, an gane ko, wato 1956, an gane ko, ya yi nationalisation kamfunna, Jamaluddin Abdul Nasir, wanda shi a dalilin da ya sa ƙasashen Turawa suka bi shi sai da aka ga bayan shi, aka sabke shi, aka kai shi gida aka aji, wanda kuma ƙarshe ma crise cardiac ta buga shi ma har ya mutu ma ba da labari sai daga baya. Muna ganewa kenan ba sabon abu ba ne. Idan muka duba shugaban ƙasar Libya Gaddafi, a 1969 ya jagoranci abin da suke ce ma juyin juya hali ko Bore Revolution a 1969. Ana ganewa? To lokacin da Gaddafi ya jagoranci 1969, an gane ko, lokacin da Gaddafi ya jagoranci wannan, sai ya kafa abubuwa guda uku. Na farko, ya ce bai son ya ga wani soja na ƙasar waje a cikin ƙasar. Ya ba su awa 48 zuwa 72, kwana 3 kenan in an ce 72. Sojojin Amerika lokacin suna ƙasar Libya suka sa kai, sojojin Ingila suna ƙasar Libya suka sa kai, sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya suna Libya suka sa kai.
Babu Italiya.
Babu ita. A'a, in an ce Majalisar Ɗinkin Duniya ai na kowa ma na shiga ciki, har Italiya, ai Italiya tana iya shiga ciki. Amma ita Italiya ma an yaƙi mulkin mallaka, sai dai su shigo ta hanyar Majalisar Ɗinkin Duniya, ba ta mulkin mallaka ba. Mai amma in sojojin Amerika na ga wuri, Alaramma Isa, da na Ingila, ai Italiya suna ce.
Suna ce tabbas.
Abu na biyu da Gaddafi ya ɗauka mataki shine cewa akwai babbar coci da Italiya ta gina a ƙasar Libya, ya ce a roshe ta a yi masallacin Juma'a. Kuma aka roshe ta, kuma aka yi masallacin Juma'a, wanda ni kaina na yi sallah a cikin wannan masallacin tun na yi karatu a ƙasar Libya. Ana kiran wurin Maidanul Jazairi. Muna gane wannan? Mataki na uku da Gaddafi ya ɗauka shine cewa mi shine kasuwa ta Yahudawa da a ƙasar Libya, ya ce bai son ya sake ganin wani bai Yahude nan da awa 48. Kuma duk Yahudawa suka gudu suka bar ƙasar Libya. To kaga mutumin da ya yi wannan,
Gaskiya ya kamata a jinjina masa.
Kai a jinjina mishi. Bayan jinjinawa, wai bai yiwuwa ka yi musu haka su barka. Shi yasa suka ci gaba da biyar shi tun 1969 har zuwa 2011, sai da sun ga bayan Gaddafi. Wannan muna faɗa ma matasa ne da al'umma saboda a gane wannan makircin su ba wani yau wani sabon abu ba ne. Muna ganewa? Yaƙin Ukraine da Rasha, an gane ko, yaƙi ne wanda yana da abubuwa daban-daban, wanda tana yiwuwa za mu zo cikin qadiyya ta Venezuela inda za mu bayani nan, za mu kawo bayanai kan shi. Dibo Putin, lokacin da ya ɗauki mulkin ƙasar Rasha, Amerika da Turai sun yi ma Rasha rauni mai yawa.
Rasha, na'am.
Kaga sun wace Tarayyar Soviet, ma'ana ta rige ta kai inda ba ta iya ɗaukar nauyin kanta, har an ba wasu jihohi da ƙasashe yancin su, su Tura sun zo sun kulla alaka da su. Na biyu, ita kanta Rasha sun shiga cikinta, manya-manyan 'yan kasuwa da an wasa shi kuɗin ƙasar, wanda Turawa ne ke sarrafa ƙasar, kamfunan waje na ke yin yadda suka ga dama. Kamfanin gas, Alarama Isa, gas na ƙasar Rasha wanga wanda take sai suwa a Turai yana hannun Yahudawan ƙasar Ingila.
A Rasha.
Ah! Shi kenan Putin da ya zo sai ya ce to yanzu matakin da za a ɗauka, masu kuɗi wanda sun ka sace kuɗin ƙasa, kana fahimta ta? Ya ce to ya ya kira su, kai ka ɗibi biliyan kaza, kai ka ɗibi biliyan kaza. Ya ce na farko zan iya ƙwace kuɗin kuma in kashe ka ko in ɗaure ka, ko ba haka ba? Amma yanzu ban son in ɗaure ka, ban son in kashe ka, kuɗin da ka ɗauka ga nambobi, kawo ka yi signing, shi kenan. Ko.
Da an ka jima ya tattaro biliyoyi, sai ce a tada mai kamfanin ƙasa. Ya ce wannan kamfani na Yahudawan Ingila, wanda Yahudawan Ingila ga jagoranta shi, ya ce a yi nationalisation shi. Kenan kaga dole Turai da America su shirya mayaƙan Rasha. Ai wannan yaƙin yana daga cikin manya-manyan dalilan tashin shi, nationalisation kamfunan da Putin ne ya yi. Muna gane wannan? Irin wannan ba sabon abu ba ne. Kana fahimta ta? Ƙasar Zimbabwe, Turawa sun zo sun mamaye gonakai, sai a yi abinci kashi 90 su fitar da shi waje su sayar. 'Yan Zimbabwe suna fama da yunwa, za su mutuwa. Mugabe ya ce ai shi wannan iskanci bai yarda da shi ba. Ya ce a kwaci, a kasa gona kashi 10, kai Baturi a baka kashi guda, su ko 'yan kasa a basu kashi 9. An ka tai kotun duniya, ya ce kai, wai kuma muna yi amshi gaba ɗaya, wai ku ina kun kaga ƙasa yaushe katon kaddara dan mulkin mallaka, ɓarawo, dan ta'adda na duniya ya zo ya mamaye mu da ƙasa, kuma ya ce mu bar mai gonaki a hannunmu? A ina? Da haka sun kasha ƙasa. Muna ganewa? To shine kuma yanzu abin da yake faruwa a ƙasashen IOS. Kaga Mali, kamfunan su yanzu gaba ɗaya sun yi nationalisation su. Kaga kenan dole na Turawa hankalin su ya tashi.
Tashi tabbas.
Ko ba haka nan ba ne? Burkina Faso ta yi haka, Niger ta yi haka. Kenan al'umma da matasa kusan cewa yadda waɗancan al'ummomin suka yi ake bibiye da su, in har Allah shi naɗe wannan ƙasar duniya ta tashi, ku sani waɗannan Turawan suna bai da mu.
Wannan ko shakka babu.
Ku sani ku matasa, don mu ba mu sani ba, rayuwa ga mu nan, duniya ba tabbas gare ta ba, tana yawa nan da gobe a ce babu ka. Wallahi ku san abin da yake faruwa da jagorori. Duk mutumin da ya yarda da waɗannan Turawa, wallahi ka a yarda ya yi tasiri a cikin al'umma. Duk malamin da ya yarda da Turawa, duk mai kuɗin da ya yarda da su ke bayan su, duk wani ɗan siyasa, duk wani ɗan boko, ya zamanto alama ce ta al'umma. Da ka amince da Turawa kana tallan manufofinsu, to kai sunanka mambuzun fil umma. Ka san mambuzun? Abin watsi da shi, tambadadden al'umma, ragaitaccen al'umma, zakka al'umma, zakka, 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 zakka. Wannan shine ka'ida. Ya za a yi mutum yana son ya kawo abin da zai hallaka kowa kuma ana mai taɓi?
Bai dace ba.
Ya za ku bi mutum da in an ce ɗan ƙasa na, me amfanin ɗan ƙasar da zai ruguza ƙasar shi? Lokacin da Amerika ta kai hari a Libya a 1986, a 1986, Kadafi da kanshi ya kwaɗi, ya ce akwai 'yan Libya da suka faɗa ma Amerika inda Libya take ajiyar makamai, ta je ta yi bombardin su. To sai kaka. To yana da kyau waɗanga abubuwa na tarihe-tarihen Turawa a yi littattafai kansu, kuma a rinka fassara irin waɗannan abubuwa da yarurrukanmu. Don an yi abu da Faransanci, mutum nawa ke fahimta Faransanci? Don an yi shi da English, yaren English, mutum nawa ke fahimta English? An gane ko? Shi yasa Gaddafi sai da ya ɗauki nauyin buga mausu'a ta tarihul Ifriqi, encyclopedia, babban kundi na tarihin Afirka, ya ɗauki nauyin a buga. Aka yi tattara masana na duniya, ka fahimta? Aka yi bincike, aka yi shi, an buga shi yana nan da Larabci, an buga shi da Ingilishi, an buga shi da Faransanci. To ban sani ba sauran yarurruka ko lokaci ya kai a yi, ko kahin lokaci ya kai a buga shi da sauran yarurruka. Sun je sun yi ahalinsu. Da haka dole na a rinka faɗa ma mutane, mutum lokacin Faransai kuma waɗanda gajin Turancin, shin suna kishin al'umma su kuma su kishin al'umma su? A fassara a jiya ga abin da sun ka aikata. Allah ya kyauta. To arama Isa, sai mu shigo cikin qadiyya ta Venezuela. Wato kenan al-ikhtitaf al-amriki, sai mu ce asbabuhu wa ahdafuhu. Wai wannan kamun Maduro da Amerika ta yi, me dalilan shi, kuma waɗanne manufofi ne Amerika take son ta cimma ƙarƙashin wannan abu? Na farko, Alaramma Isa, shi shugaban ƙasar Venezuela ba musulmi ba ne. Muna ganewa? Amma ai duk mutumin da zai tsaya ma gaskiya, Ƙur'ani ya faɗa muna, ka saurara da kyau don kakkasa tsammanin wani sabon abu ba ne. An gane ko? Ƙur'ani ya gaya muna akwai matakai guda uku da ake ɗauka kan mutum wanda yake barazana akan waɗansu. Allah ya haɗe su cikin Ƙur'ani ƙarara a alƙur'anance. Kasan ɗan ƙur'aniyun. Allah ya ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Allah ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ka tuna lokacin da kafirai suke tsara maka makirci, Suke shirya maka maƙarƙashiya a Darun Nadwa, an haɗu manyan Makka. Liyuthbituka, wasu sun ka ce a ɗaure ka. Aw yaqtuluka, wasu sun ka ce a kashe. Aw yukhrijuk, wasu sun ka ce a fitar da kai. Duk mutumin da yake barazana, waɗannan guda uku. Kaga Gaddafi misali, ai Amerika ta zo ta yi bombarde ta kashe shi. Shugaban ƙasar Panama ta je ta kamo shi. Shugaban ƙasar Venezuela ta je ta kamo shi. Muna ganewa? Aw yukhrijuka, ko su kore ka, su sa ƙasar ka ana son ka amma dole sai ka bar ƙasar, kamar yadda sun kai ma shugaban ƙasar gatanan mai take da suna Gambia, Yahaya Jammeh. Suka yi ƙoƙari aka haɗa kai da sai yawo, aka ce za a kai mai hari, dole ya tafi ya bar ƙasar, ya bar ma masu wakilan Turawa ƙasar. To kaga wannan abu ne a zamani yana maimaituwa. Kahin a ce an kama wani shugaban ƙasa, ka san wasu suna daga wani abu, sai a ce ai don an kama shi misali ya yi wani abin kuma ya yi kasu. Kai, ni Maduro ba musulmi ba ne, amma yin kaso ba shi ke nuna mutum ya kaskanta ba. Kaskanci shine ka sai da mutuncinka.
Wannan ko shakka ba.
Muna ganewa? Annabi Yusuf alaihi wa ala nabiyyina afdalus salati wa atammu taslim yayi kaso, ko ba haka nan ba ne? To idan yayi kaso, shi ke nuna bai da gaskiya? Shi ke nuna ya kaskanta? Ba wannan ba ne. Yin kaso ba shi ke nuna ka kaskanta ba. Muna ganewa? In an kashe ka, kamar yanzu an kashe Saddam misali, Saddam Hussein, an kashe Kadafi, ai ba shi ke nuna ka kaskanta ba. Wa ka ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir, a wata qira'a wa ka ayyin min nabiyyin qutil. Da yawa daga cikin annabawa Allah ce an kashe su. To dan Allah bai yi intervenir ba an kashe annabi, shi ke nuna ba annabi ba ne? Shi ke nuna Allah bai son shi? A Allah ya yi kusan shi, don saboda shi huta da bala'in kuna an ka bari an ka ɗauke shi. Muna ganewa? Don haka kashewa ko ɗauri ko kora, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine khairu khalqillahi ajma'in, amma ai kora shi akai daga Makka, kuma can ne garin su, can ne ƴan uwan shi na uwa da uba suke, can ne kabila shi take, can ne komi yake. Muna ganewa? To don haka ba ina cewa Maduro mutum ne mai kima ko mai daraja, mutum da kafiri ne, amma irin waɗanga abubuwa ba sababbin abu ba ne. Allah ya faɗa mana waɗannan abubuwan ana yin su tun aru aru aru. Mutanen Annabi Nuhu sun ce mai la illam tantahi ya Nuhu latakunanna minal mukhrajin, za a fitar da kai. To tun zamanin Annabi Nuhu, tun ana alo duniya inji mutanen mu. To wannan wani abu sabo ne? Ba wani abu ne sabo. To sai mu zo zuwa qadiya ta Venezuela. Ana ramba Isa, shin wai kamun Maduro wani ƙarƙashin wani maudu'i zai shiga? Maudu'an da zai shiga ƙarƙashin su suna da yawa, amma a nan za mu yi mace take wasa'ilul gharb fi isqatin nizam ko fi isqatil anzima aw tad'ifiha, hanyoyin da Turawa suke bi wajen isqatin nizam, su ruguza gwamnati, aw tad'ifiha, ko su yi mata rauni. Ɗaya ne daga cikin hanyoyi. Dama na gaya maka cikin wani karatu da mun kai, suna da plan A, B, C, D ko har zuwa Z. Ko ba garin ba ne? In ma Z kin ya kare, sai a hada A da B, a ce to kuma A, B, C, D a haɗa. Ai plan kin nasu yawa gare su. Hanyoyin da suke bi wajen isqatun nizam suna da yawa, saboda ka san dan adam ana kallon mawatinul quwwa da mawatinul da'af. Ko wani mutum ko kowace masarauta ko kowace gwamnati, ana kallon ina ne take da ƙarfi, ina ne ba ta da ƙarfi. Zoma mutum ta inda yake da ƙarfi akwai hatsari.
Sosai.
Ko ba haka nan ba ne? Amma ana zo ta ina?
Inda yake da rauni.
Inda yake da rauni. Muna ganewa? Wanda in ka dubi a ƙasar Iran lokacin daula ta kasan ƙasar Iran ƙasa ce ta sunna, ya an ta koma ta Shi'a? Ɗaya daga cikin sarakai na sunna na ƙarshe ƙarshen, wanda ina ganin daga gare shi amma sun ka karɓe mulki, aka aura mishi wata ƴar ƙasar Farisa. An gane ko? Iraniyawa, kasan suna da ma Iraniyawa ma suna da mata masu kyau, masu kama da aljannu. Aka aura mai. Ashe ita tana da manufa, ita ta samai guba ta kashe shi, shi a sanadiyar gwamnatin ta ruguje. Yanzu shi an ci kaga ta koma hannun yan Shi'a. Hanyoyi ne. To kaga hanyoyin da za a bi, ana iya abi hanyoyi kala biyu ne. Akwai at-turuqus silmiyya, an gane ko? Akwai at-turuqul harbiyya. Ana bin hanyoyi na zaman lafiya a karya ka. Kaga akwai ta cin hanci. Akwai hanyar a ce misali ka saci kuɗin ƙasar ka ka kai ka aji, shikenan ka shiga hannu. A ta yi taro da kai, ka yi kwanciya da wata batura, su sa kyamara su ɗauke ka, kamar yadda sun kai ma babban soja na ƙasar Chadi da ya hito fara kai musu hari, sun ka ce ai ya taɓa lalata da wata batura, suka ɗauko hoton suka yaɗa ma duniya. Haka suke yi ma mutane. A tura ma mace ta zo da fatawa, kamar da sun kai ma Tariq Ramadan, wata mace ta zo mai da sunan fatawa, ƙarshe ta ce ya neme ta. To ita ko mace in ka ce ka neme ta, Kaga Eh, ka gani matsala ne, tunda ko da an gano ba gaskiya bane, abin zai bi ka.
An tace.
Sai a yi ta bibiyar ka a ce kai yalla haka nan na, tunda an san namiji yana karkata zuwa ga mace. Annabi Yusuf alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wa mutum, shi annabin Allah ne ba, amma da mace ta yi zarge shi, kaga sai da sha wahalan wannan abin. To balan shi yasa bari jan ana ce maka ustazu ko ana ce ma mallam ko ana ce ma mufti, kyamata da yan matan zamani. Saboda ko sadaka kan ba mace, dama shi wani yana jiran lahin mallamai na haka bida, tunda mallamai ga cewa kaza halatna, kaza haramna. To da ya ji an ce ga wani malami can ya ba wata mace sadakar dala 40, in dai budurwa ce, sai a ce kai ba sadaka na ya bata ba. Akwai inda suka haɗuwa, ai mallaman nan duk maciya amana na. Wani da an ji an yi wani malami ya wani kuskure, ka fahimta, sai ya ce ai duk mallamai maciya amana na. Kai ko ina adalci yake?
Babu.
To wannan kana hallaka kanka ne. Cikin kowace al'umma ana samun nagari, ana samun wanda ba nagari ba. Kowane rukuni na mutane ana samun nagari, ana samun waɗanda ba nagari ba. An gane ko? To kenan yanzu hanyoyi ne. Daga cikin hanyoyin da ake bi a karya gwamnati shine a tado 'yan tawaye, tunda su ma 'yan ƙasa na suna da haƙƙi. Daga ciki a tado 'yan ta'adda, waɗanda su yaƙi da su wani lokaci ya 'yan tawaye hatsari, saboda shi ɗan tawaye an san yankin da yake, shi ko ɗan ta'adda ko ina yana nan, yana shiga masallaci, yana shiga kasuwa, ya tayar ma mutane da hankali. Muna ganewa? Daga cikin hanyoyin da za a bi akwai hanyar juyin mulki. Muna ganewa? A sanya manya-manyan abin nan jami'an tsaro. To duk wannan hanyoyi ne. In ta ƙiya duka waɗannan, to lokacin ne za a ƙirƙira maka sharri, ko a yi ƙoƙari a san yadda za a yi a kashe ka, ko masu tuƙin jirgin ka misali su sai da rayuwarsu, an gane ko, su kada jirgin, ku yi muto kurmumus, a ba iyalinsu kuɗi. An gane ko? Ana irin wannan. Ko a samu waɗanda za a tura su je ƙasarka su kashe ka. Ina fata ana fahimta ta. Eh, za a ɗauka wasu 'yan ta'adda su je waɗanda sun ƙware wajen halbi, a san yadda za a yi a ƙare da kai. Wannan duk ana yin shi. To mene ne suke buƙata? To ko kuma in ta ƙiya, to in ta ƙiya duk hanyoyi aka bi su, to lokacin nan ne za a je a kai maka hari, su da kansu su je su kai hari. Muna ganewa? To wannan shi zai fassara maka farkon abin da yake faruwa ko ya faru a ƙasar Venezuela. Ita ƙasar Venezuela sun yi ƙoƙarin su karya ta, an gane ko, ta kowace hanya, amma abin ya ƙiya.
Ba su samu nasara.
An kasa samun juyin mulki. 'Yan siyasa an yi ta ɗorowa waɗanda za a cewa su ne 'yan adawa. Yanzu kaga yaro ɗan adawa wanda ya yi ta ƙoƙarin ya karɓi mulkin, wani yaro ne tsintaccen yaro wanda ba a san uwarshi ba a san uban shi ba.
A can Venezuela.
A cikin Venezuela sun kai tsaitsayin da kasu ya samu mulkin ƙasar. Shugaban ƙasar ya ƙiya, ya ƙiya. Yanzu kaga wata mata ce yau ana ɗauki shugaban ƙasar ba a wuce abin gaba, na gane ta wata tsohuwa tana cewa ai yanzu ita an kai zaɓe wai kashi 90 za ta samu cikin 100. Ka ji magana banza. Kuma za su ba da petrol a yi mu'amala da ƙasar America. Waya ƙasar 'yan ƙasar Venezuela suna can suna kuwa waɗanda an waje wawaye. Kai ƙasar ku baban ka na nan, mamman ka na nan, ƙabilar ka na nan, 'yan uwar ka na nan. An gane ko? Ko da kai ka gudu, ai suna nan suna rayuwa, suna ci, suna sha. In turawa sun ka zo da shi mai mulkin da ku ba ku samun komi. Kakkasa tsammanin shi baturen da ke kuɗin dukiya zai karɓar ta kuma shi baka. Duk da Tanja dai nan Nijar ya ce kuɗin nan ya ce sun fi ka son shi.
Tabbas. Gaskiya.
Ka gani?
Haka.
To kenan ku yi hattara, gwamnati tana ba ku wani sashi. Ina fata ana fahimta ta. In an ka samu ko da kaɗan na ana rarrabawa, su in sun taho to ba zan ce a rarraba ba ne, kwashewa da su yi su bar ku da yaƙi. In baka gane ba, ta yi ka gani Libya yanzu ya an ka kai su, ta yi ka ga ƙasar Iraki ya an ka kai su. Su in sun zo ba wai ku ba wai dan adawa ya dame su ko dan siyasa ko wani abu, su dai kwashe su hallaka ko su tafiya su. Mun gane wannan da kyau. Shi yasa hanyoyin da ake bi a karya gwamnatoci na suke nema da fardul uqubat, kaga sanction, a sa muku sanction, a yi jelen compte, wanga duk dan akai gwamnati ƙasa na da dukiyar ka tun da tana can aje a hannu dama. Shi yasa suka aje kuɗin a wajen su, baka da izinin ka taba dukiyar ka, baka iya biyan ma'aikata, kenan ƙasa zaka. An yi jelen compte ko kuma a sa ma sanction, kana da abu amma baka da izinin ka kai shi waje ka sayar. Mu adda uranium amma bamu da izinin mu kai shi waje. Kaji yanzu tun da uranium mu za mu sayar, kaji ta yi kotun duniya da ina ne ta ce wai ka a saye gare mu da abin mu. An yi jelen kwantikin mu, kuɗin mu ba a barin mu yi amfani da su don mu biya ma'aikata saboda ba mu yi biyayya ga tawaghitul asri ba. Na fata ana fahimta ta. To wannan hanyoyi ne ya kamata a yi bincike kan hanyoyin da tura suke bi don raunata gwamnatoci. Ala ayyati hal, wannan kenan. To yanzu sai mu zo qadiyyar Venezuela har yanzu alarma Isa, Janib daban-daban. Kamar in kana son ka gane wagga mas'ala, ga ka ɗauke ta janibi ɗaya. Ya kamata ka dibe ta min aljanib siyasi, min aljanib al-iqtisadi, min aljanib al-ijtima'i, min janibi abin nan al'amni, min aljanib al-qada'i. To duk waɗanda kana iya tattaro su. Min aljanib siyasi, ta fuskar siyasa, me yasa Amerika ta yi wannan? Akwai dalilai daban-daban. Na farko, an yi amfani ne da siyasa biyu a nan. Siyasa nawa? Biyu cikin siyasoshin duniya. Ma'ana da yawan suna iya haɗuwa, amma manyan guda biyu ne. Siyasa ta farko cikin siyasoshin da mun kai karatu a can duniya tare da Alhaji Grambe, Tele Duniya, shine alghaya tubarrirul wasila. Alghaya tubarrirul wasila. The end, an gane ko, justify the mean justify the end. La fin justifie les moyens. Ma'ana, wato gaya, burin da ake son a cimma zai halattar da hanyar da duk za a bi. Muna ganewa?
Na'am.
Samun kuɗi, misali, wanda ya sata da wanda ya kasuwanci ɗaya suke?
A'a.
To yanzu misali sai mutum ya saci kuɗi, sai ce a'a, shi don shi taimaka wa talakawa ne. To ita Amerika yanzu kamun shugaban ƙasa shine gaya gare ta, ta cimma manufarta. To don haka koda za ta salwantar da rayukan mutane da dama kuma ta kashe kuɗi masu yawa, dan an haɗi birijan da an ka hidda manya-manyan sojoji na America, kaji kusan biliyan 12, wani masani yake faɗa biliyan 12 kan wagga operation. Kaga yanzu waɗansu sun samu kuɗi cikin ƙarƙashin wannan. Dama kamfanin da ke ƙera makamai suna son a yi irin wagga.
Biliyan 10.
Biliyan 12 wagga operation, tun da helicopter ɗaya 150 fa An ka tayar, banda manya-manyan saurin jirage.
an ka tayar.
Muna ganewa? Waɗanda an ka faɗi na a abin nan. To wagga alghaya tubarrirul wasila ita ce siyasar da suke amfani da ita, don mustalah ne ko in ce term ne wanda suna amfani da shi yanzu cikin manyan manyan filosof na ƙasa a Turawa suna faɗin irin wannan. Da shi aka halattar da mulkin mallaka, saboda Turai ba ta iya rayuwa sai da 'yan Afirka, a hallaka su a rayu. Da shi ake halatta a kashe kowa, da shi ake halatta a tsace, a zalunci duk wanda ake so. Muna ganewa? Sai siyasa ta biyu, siyasa ta ar-ra'smaliya da kuma siyasa ra'asmaliya. Ra'asmaliya wata mazhaba ce da ake kira capitalism. Shi kuma capitalism kin nan yana nufin 'yan jari hujja. Shi kuma communism shine wato 'yan communisanci, masu bin communisanci. Ana ganewa? To yanzu ita America ita ce jagoran 'yan ra'asmaliya, kuma arziki yana ja da baya, tana ta rasa ƙasashe masu yawa. Muna ganewa? Turai kuma yanzu ta shiga bashi saboda yaƙin nan da aka yi da Rasha. Ita ko America yanzu tana ganin cewa dolar ƙinta ya fara zama cikin matsalar barazana. Kenan dole yanzu ƙasar da mafi kusa da ita mai arzikin mai musamman ita ce Venezuela. Tana daga cikin ƙasar ƙasashen da ake ganin kashi 20 na mai na duniya reserve da an ka hango shina yankin su. Ya za a yi ta yi mu'amala da China bayan an samu su sanction, ana dibin za su kai ƙasa, sun ka ci gaba da aiki da China, yanzu da yuan ake biyan su, kuma za su kulla ƙawance da su da China, an yi wata kwantara wadda za ta kai ta kusan miliyar 300 na dola ta wuce. Kenan yanzu dibo, Amerika ta so ta ƙwace Ukraine, terrar waɗanda akwai arziki, Putin ya mamaye, ya ce da an yi waɗannan su banda su cikin abin nan. Kenan an yi mi ko an yi yaƙin asara ta za a yi, tun da Putin ya ƙwace waɗannan arziki. Ita ko yanzu ramuwar gayya ce, bari ta ƙwace Venezuela don tana kusa da ita.
La hawla wala quwwata.
Muna ganewa? To kaji siyasa biyu da an kai amfani da su. Sannan minan nahiyar amniya, idan Venezuela tana da alaka da waɗannan ƙasashe, yau da gobe ba a san irin makaman da za ta mallaka ba da waɗanda za a kai mata. Sannan kuma an gano babban general na ƙasar wanda ya ba da sirrin inda shugaban ƙasar yake. Dan kasan shugaban ƙasar ya bar fada shugaban ƙasa ya koma cikin wata kamfani. Kai tsaye cikin minti 3 a ce an ɗauke shugaban ƙasa. Ai shi yasa Putin ya ce ba wai ba mu da ƙawance da su na soja, kuma ko da za mu taimaka musu, ya za mu iya taimaka musu sojojin da ba su yarda su ba ƙasar su kariya ba? An haɗa kai da waɗansu an ɗauki shugaban ƙasa an bayar. Sannan ana zancen demokradiyya da kuma yanci da kuma mai doka.
Yanzu wanda ya je ɗauke shugaban wata ƙasa kawo ƙasar shi, shine da zancen demokaradiyya. Ya kamata ku buɗe hankalinku ku gane cewa waɗannan mutane ba demokaradiyya ta dame su ba. Wane ne zai buɗe musu biyan bukatocinsu shine demokradiyya. In kana tare da su ko kana kisan mutane ko ma mi kaka yi, kai dan demokradiyya na. In baka tare da su, ko an zaɓe ka ko ba a zaɓe ka ba, uwa ɗai uba ɗai. To wannan Alaramma Isa, watakila yanzu kaga kuma sun shirya kiyayya cikin ƙasar, tunda shugaban ƙasar yana da magoya baya. Shi wannan sojan da aka kama yanzu kaga shi na da sojoji magoya baya. Ƙasar yanzu in ba Allah ya gyara ba tana dab da fadawa cikin rikicin yaƙi, kuma tana son kawai ƙasar ta shiga cikin mi yaƙin ba sa. Kaga abu mai sauƙi, sun ruguza kansu da kansu, sai su kwashe abin da sun kaga dama.
Dama sun riƙe ai.
Muna ganewa? To sannan sai min nahiyar qada'iyya. Yanzu kai yanzu mutum ya ɗauko shugaban wata ƙasa ya ce zai kama shi ya yi mai hukunci, waye saka? Mi yayi? Wai kaji dan ta'addana. Yaushe mutumin da adda arzikin da yake fitarwa ana ganin ƙasa ce bai arziki, a ce wai suna tallar wai ƙwayoyi da kaza da kaza. Kai, ba ƙwayoyi ba, wanda adda petrol bai buƙatar ya sai da ƙwaya.
Wannan ko shakka ba.
Bai buƙatar ya ce ya sai da wasu makamai, shi ma shi makamai da yake daga Rasha. Ku daina ƙarya, ku daina munafunci, ku fito ku faɗa kun yi amfani da ƙarhi, kuma ƙarhi lokaci gare shi. Kuma wata rana za ku ɗanɗana. Hitler ya nuna ƙarhi, Allah ya karya shi a duniya. An gane ko? Kuma ku jira, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, inji Allah. In yau America tana da ƙarfin da za ta yi wasu ƙasashe, kuma wasu na cewa ai gashi ne an gani, to wannan sun ɗauki misali, ba misalin da za a ɗauka. Ish azizan aw mutu wa anta kariman, inji sha'ir. Ka rayu kana da izza da mulki da buwaya, kana cikin yanci, aw mutu wa anta kariman. Kuma sha'ir ya ce wa man lam yamut bisayfi mata bi ghairihi ta'addadat al asbab wal maut wahid. Ko ka mutu da takobi, ma'ana ko ka je wajen yaƙi tun da takobi ake yi, ko baka mutu ba dai mutuwar za ka yi. Dan haka kashe shugabannin nan ƙasashe da kama su da korarsu, mu ilimi ne yake ƙara ma al'ummar da za ta zo baya. Zancen a ja da baya a ce a bar su su yi abin da suka ga dama, yau in sun zon wani amfani da su yi ƙara ba da makamman da su yi a mutu. Kenan gara ma a yi ta ta ƙare. Wannan shine hakikani. Don ka ce an kama wani, an kashe Saddam, annabawa nawa aka kashe? Ina fata an fice ni. An daure wani shugaban ƙasa, Nawa an ka daure?
Nawa an ka daure?
Ina fata an fahimce ni. An kora nawa an ka kora? Dama ai ɗabi'a ce, alamun kana son al'umma kana. Kenan wannan shine. Ka ce wai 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 a ji tsoro, a ji tsoro, a ji tsoron mi? Ba wani tsoro wanda za a ji. In lokacin mutuwar mutane yayi, mutuwa za su yi. In dai Donald Trump zarumi na, ba ƙasar da ya hi ƙarhi ta ba zai zo ya haɗa kai da sojojinta ya sace shugaban ƙasar ta. Ni dai in ana son Donald Trump ya zan zarumi a wajena, to ni ga abin da zan faɗi. Donald Trump ya kamo Putin, ya kamo Kim Jong-un, ya kamo Xi Jinping na ƙasar China. Wallahi in Donald Trump ya kamo waɗannan mutum uku, na yarda wallahi Donald Trump zarumi na. In bai kamo waɗannan uku ba, wallahi raggona. Ga masu neman ku nan, ba ku kame su ba, sai waɗanda ba su neman ku. Sannan kuma sai an haɗa kai da wasu maya gurbi daga cikin ƙasa. Wannan shine ƙoƙarin, wannan shine ƙoƙarin. Sai an zuba kuɗi kuma an ba waɗansu makarrabai sun yi yaudari al'umma su. Wannan shine zarunci. Ai shi yasa wannan kotu ta duniya CPI wai ta ce wai ta ba da sammaci na kamun Putin, takarda ta kamun sammacin Putin. Da labari ya zo Putin, kasa abin da ya ce? Ya ce to shi wannan takarda abin da ya ɗauke ta da ita da papier hygiène, wannan takarda wadda in mutum ya yi tutu kashi ya ka shahewa, ya ce o su ɗaya ban su ɗai. To ku kawo Putin, gashi na shi na jiran ku. Kaskantattun banza da shi. Allah kai mu da tsari. Har ma Isa kaga mu Umaru Imu da Silahul Ilami bai samu shiga ba, amma dai wannan qadiya ta Venezuela mun dan tabo wasu bangarori saboda ɗalibai ba su tsoron Allah, ba su da doka, abin da ba su da kuma akhlaq, abin da an maganin su kai makamin nukiliya kawai, kuma ka shirya ma mutuwa, ai mutuwar kasku. Eh, kai in kan mutu dai kai musulmi na, ka san dai kana tunanin zaka shiga aljanna in ka mutu kana musulmi. Su kuma in sun mutu wuta ce, in sun kashe ka kuma insha Allah aljanna zaka, in kuma kai ka kashe kaga katon kaddara ya mutu bai samu duniyar bai tai lahira sha wahala, kuma kai ka rayu. Dan ya kamata mu zaburki abin da muka faɗa ya zama to dai Allah shi ba mu lada, wanda mun kai kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. In wanga ce lahin daɗi karewa, duk da ba a samu shiga cikin karatun namu gadan-gadan ba a Silahul I'lami. To muna fatan Allah ya amfanar da mu abin da malam ya karantar da mu. Waɗannan bayanai a karmakallahu suna da muhimmanci sosai.
To daɗa.
Ya kamata a san waɗannan sharurruka ga baki ɗaya.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Allah ya taimake mu.
Amin ya Allah. Allah ya kare mu da waɗannan sharurruka.
Amin, amin.
Waɗannan makiya namu Allah ya Zama da ƙasashenmu da ƙasashen musulmi lahiya.
Amin, amin.
Muna fatan Allah Ubangiji ya ba mu zaman lahiya a ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين. آمين.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها.
آمين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين.
آمين.
وانصر عبادك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا.
آمين.
واهدنا واهد أئمتنا وولاة أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين. آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين. آمين.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.